Sabuwar waƙa kenan da fitaccen mawaƙin nan wato Nura M Inuwa ya saki domin ya taya Adamu Zango murnar angwancewa. Ku dai ku ƙara gyara zama tsaf domin jin wannan fitacciyar sabuwar waƙa da Nura M Inuwa ya saki. Sannan sai ku bayyana mana ra'ayinku game da wannan sabuwar waƙa da Nura M Inuwa ya saki. Za mu ɗora muku wannan waƙa a gaban wannan bidiyon domin ku ji waƙan nan, sai ku tofa mana albarkacin bakinku. Inda muka ga mutane da dama na tofa albarkacin bakinsu kan cewa me yasa Nura M Inuwa ya saki wannan waƙar ba tare da ya fitar da ita ba a lokacin bikin, sai bayan da aka yi bikin sannan zai fitar da waƙa. Mutane dai ba a iya musu, amma sabuwar waƙar nan ta yi daɗi sosai kamar yadda muka sa muku ita a farko. Inda a yanzu haka za mu ɗora muku waƙar za ku ji ta, inda fitaccen mawaƙi Nura M Inuwa ya yi wannan waƙar. A cikin waƙoƙinsa dai har da shagube ake cewa yawa Adam A. Zango. Inda fans ɗin Adam A. Zango ke cewa wannan waƙar Nura M Inuwa ya yi ta ne domin shagube. Inda wasu kuma ke cewa wannan waƙa an yi ta ne domin halkantar da Adam A. Zango. Inda mun san idan kuna tare da mu yanzu haka za mu kunna muku wannan waƙar. Sai ku yi mana alƙalanci game da wannan waƙar domin jin cewa da gaske ne Nura M Inuwa ya tura mai da saƙon magana a cikin wannan waƙar. In kuma ya yi mai wani nuni ne, sai ku faɗa mana. Muna nan muna sauraron ku domin yanzu za mu sa muku wannan waƙar za ku ji ta. Za mu ƙara roƙon ku dai da cewa idan wannan ne farkon shigowar ku, sai ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Hakan shi zai ba mu goyon bayan kawo wasu cikakkunnin muhimman rahotannin. To ku biyo mu domin jin wannan fitacciyar waƙar da Adam A. Zango aka yi mai ita. Sai ku shirya tsaf don jin wannan waƙar. Sai ku danna mana subscribe idan wannan ne farkon zuwan ku, kana ku taɓa alamar ƙararrawa. To yanzu za mu sa muku wannan waƙar za ku ji ta. Inda sai ku faɗa mana albarkacin bakin ku a game da wannan waƙar. Mun gode.